آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 11 ne ko 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Muna zama na huɗu a cikin wannan sura, ko darasi na huɗu a cikin Suratun Nur, a wannan tafsiri da muke gabatarwa a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, a jiya mun tsaya ne akan ayar da take magana akan ƙazafi, waɗanda suke jifan katangantattun mata killatattu kuma ba su zo da hujja ba ko shaida, a yi musu tsumagu guda 80, ɗaya kenan, kuma kar a karɓi shaidar su, biyu kenan, sannan kuma su fasikai ne. To a ƙarshen ayar Allah ya ce: illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Amma banda wanda suka tuba, sai dai wanda suka tuba bayan haka suka gyara ayyukansu. Waɗannan a mana Allah ya yafe musu, Allah ya musu afuwa. To a nan abin da malamai suke cewa, illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu ɗin nan ya'udu alal jumlati al-akhira ne, yana komawa kan illa din, istisna'in tana komawa ne kan jumlar ƙarshe da faɗin Allah cewa su fasikai ne. Kenan in sun tuba su ba fasikai ba ne, in sun tuba su ba fasikai ba ne, shine ma'ana illal ladina tabu. Ma'ana anna sifatal fisq la tazulu an haula'i alqadhifin almuhsinati illa ba'da tawbatihim wa salahi halihim. Lalle waɗannan masu ƙazafi waɗanda ba su zo da shaidu guda huɗu ba, masu sharrin zina ga wasu, ba su kawo shaida guda huɗu ba ala sihhati ma qalu, da zai tabbatar da abin da suka faɗa ba, to waɗannan fasikai ne, kharijuna an da'atillah. Sai dai in sun tuba taubatan sadiqatan nasuhan, to wannan suka gyara halinsu, suka gyara ayyukansu, to lalle Allah kafilun bi magfirati dhunubihim, ya ɗauki nauyi zai yafe musu zunubansu saboda rahamarsa tabaraka wa ta'ala. Sannan malamai sun yi ittifaki wannan istisna'i illal ladina tabu din, suka ce la ya'udu ila al-uqubati al-ula, baya koma kan uquba ta farko, shine tsumagiya da aka ce. Ma'ana idan mutum yayi kazafin, yayi sharrin, sai ya zo ya ce astaghfirullah, ya tuba, suka ce a hadhihi al-uquba yajibu an tunaffadha alaihim. Wannan uquba ta tsumagun nan, ko ya tuba sai an zartar masa shi. Mata thabatat qadhafuhum lil muhsinat, matuƙar ya tabbata an gane sun yi kazafi, sun yi sharri, to kar wani ya zo ya kazafi ya daga hannu ya ce astaghfirullah ya tuba ya wuce wurin. A'a, hatta walau tabu wa aslahu. Malamai suka ce ko da sun tuba sun gyara aikin su, to lalle sai an musu wannan tsumagu. Kawai dai uqubar a sabanin malamai ya gudana akan uqubar da ta zo ta tsakiya. Menene uqubar tsakiya? Dama uqubar guda uku ne: ai musu bulala, kar a karɓi shaidar su, na uku kuma su fasikai ne. Shine al'uquba alhissiyya, al'uquba almanawiyya, al'uquba addiniya, wanda ne bayani a baya. To idan Allah ya ce banda wanda suka tuba suka gyara, to wannan malamai suka ce to in sun tuba ba za a ce su fasikai ba ne. Sannan sai kuma suka yi ittifaki, da mutum zai yi kazafi, ya yi sharri, ya makirci na wannan kazafi, to sai kuma ya zo daga hannu ya tuba, to in dai ya tabbata an kama shi yayi, to.
To sai an mai ƙazafin nan, ai sai an masa tsumagiyar nan, ba ruwan musulunci da tubansa. To maganar cewa ba za a karɓi shaidarsa ba fa, gashi ya tuba, to shin za a ci gaba da yaɗawa kar a karɓi shaidarsa ko ba za a yi ba? To wannan shine malamai suke saɓani. Mafi rinjayen malaman fiqihu, Allah ya musu rahama, suna ganin cewa wannan istisna'i yana iya shafewa wato wannan ƙin karɓan shaidar tasu kenan. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu faqbalu shahadatahu, wanda suka tuba suka gyara aikin su, to ku karɓi shaidar su, ku karɓi shaidar su kenan. In sun tuba za a karɓi shaidar su. Imam Abu Hanifa shi kam yana da ra'ayin cewa sam duk wanda ya taɓa yin ƙazafi to har ya mutu ko ya tuba ba za a karɓi shaidarsa ba, in ji Imam Abu Hanifa. Suka ce, ya ce kawai illal ladina tabu tana aiki ne akan fa ulaika humul fasiquna ɗin nan kawai, amma maganar karɓar shaidarsa a'a, fahum la tuqbalu shahadatuhum abadan, in ji Abu Hanifa. Ya ce har abada duk ɗan ƙazafi to ko ya tuba ba za a karɓi shaidarsa ba tul muddati hayatihim hatta wa in tabu aslahu. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne, Allah ya masa rahama. Imam al-Qurtubi in an koma cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya yayi bayani ƙwarai ƙwarai da gaske. Yace wannan aya tana ɗauke da abubuwa ne guda uku. Ahkamun fil qazifi, hukunce hukunce dangane da mai yin ƙazafi. Na farko ya ce jalduhu, ai masa tsumagu 80, wa raddu shahadati, sannan kuma a juyar da shaida sakar a karɓa in ya ba da shaida abadan. Sannan abu na uku, wa fiskuhu, fasiki ne. Haka Imamu al-Qurtubi ya ce. To ya ce fal istithna'u ghairu amilin fi jaldihi wa in taba. Qurtubi ya ce rahimahullah, illa alladhina tabu ɗin nan baya aiki akan kin dukansa, ko ya tuba sai an mai bulalan nan. Kun ji haka Imamu al-Qurtubi ma ya faɗa. Ai annahu yujladu hatta walau taba kenan, sai an mai bulala ko da bayan ya tuba. Yace wa amilun fi fisqihi bi ijma', ay inna sifata al-fisqi tazulu anhu ba'da thubuti tawbatihi. To amma idan ya tuba, malamai sun yi ijma'i ba za a ci gaba da ce shi fasiki ba, za a ce masa fasiki ne in bai tuba ba. Malamai sun yi saɓani dangane da mayar da shaidar mai ƙazafi, fi radd shahadatul qazifi, wanda ya ƙazafi za a karɓi shaidarsa. In an ce karɓar shaida, ko gurin alƙali ya zama bayan shaida, duk wata magana da za a yi, in dai mai ƙazafi ne ya taɓa yin ƙazafi ko ya ɗaga hannu ya ce zai ba da shaida, sai ya ce bara a karɓa ba. Kaga wannan yana nuna mana haɗarin yi wa wani ƙazafi, nauyin yi wa wani ƙazafi, munin yi wa wani ƙazafi. Suka ce Abu Hanifa ya faɗa, ya ce la ya'malu al-istisna fi raddi shahadati wa inna ma yazulu fisquhu kawai inda Allah ta'ala. Shahadatu al-qadhi fala tuqbalu al-battata, har abada kwata kwata ba za a karɓi shaidar mai ƙazafi ba. Walau taba wa akzaba nafsahu, ko da ya dawo ya tuba ya ƙaryata kansa ya ce ni ɗin nan jama'a ƙazafin da na yi wa wance ko na yi wa suwa ne ƙarya nake yi, na yi kuskure, wala bi hali min alhawali, ba za a karɓa ba, ba za a daina wato ƙin karɓar shaidarsa ba. Jumhurin malamai waɗanda ba Abu Hanifa ba suka ce a'a, idan har dai ya tuba ai babu laifi, za a ci gaba da karɓar shaidarsa. Fa in tabal qadhibu qudhifat shahadatuhu kenan, in mai kazafi ya tuba za a karɓi shaidarsa. Kawai dai turaddu li illatil fisqi, daman ana juyar da shaidar mai kazafi ne saboda fasiki ne. Fasiki ba za a karɓi shaidarsa ba, tunda ba fasiki ba ne to ai kuma za a karɓi shaidarsa. Wannan in ji sauran malamai ba Abu Hanifa ba. Idan fiskin fasikancin zala taubati, in dai fasikancin ya rabu da shi saboda ya tuba, to daman an ƙi karɓan tubansa ne saboda shi fasiki ne ai. To tunda ya riga ya tuba, to ai kaga babu fasikancin a gare shi kenan, kuma za a ci gaba da me? Za a ci gaba da karɓan shaidarsa. Qubilat shahadatu mutlaqan qabla al-hadd wa ba'dahu. Wannan shine qaulu ammatul fuqaha, wato ra'ayi ko In ce zancen majority, mafi rinjaye daga cikin malaman wato fiqihu. To wannan kenan. To yaya zai yi tuba shi mai yin ƙazafi? Duka wannan jama'a dan a gane illar yi wa wani sharri, yi wa wani ƙazafi, ka faɗi magana ko ka faɗi wa mace killatacciyar mace mai mutunci kai mata ƙazafi. To ya za iya tuba? Umar ibn Khattab da Imam Sha'abi da sauransu suka ce tubarsa ba za ta kasance karɓaɓɓiya ba sai in ya fito fili ya ce ƙarya yake yi. Duk wanda ya yi wa wata mace sharri, to tubansa ko a wajen Allah sai ya zo gaban mutane ya ce shi ƙarya yake yi akan wannan ƙazafi da aka yi masa haddi, bayan ya sha tsumagu kuma ya zo ya ƙaryata kansa. Wasu daga cikin malamai kamar su Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama, da waninsa, suka ce a'a, ko bai zo ya ƙaryata kansa ba, inda ya gyara halinsa, aka lura da mu'amalarsa ya canja, halinsa ya gyaru, ko da bai je ƙaryata kansa da kansa ba, in ji Imam Malik, to shikenan inda an samu nadama to an karɓi tubarsa inda ya istighfari. Wannan shine ra'ayin malamai dangane da matsalar tuban wanda ya yi wa wata ƙazafi, ya yi wata sharri a kan zina. Amma abinda malamai suka rinjayar shine maganar Umar ibn Khattab cewa gaskiya duk wanda ya yi wani ƙazafi to sai ya je ya ƙaryata kansa, ya je ya ce ƙarya yake yi, sharri ya mata, ba haka ba ne, ko bai yi wa wani ƙazafin zina ba, ba haka ba ne ba. Ina fata ana fahimta. To wannan shi ya fi hankali kwance, kuma ba za a bar wata ƙura a baya ba. Tabri'atun ya ce taziduhu inshirahan wa sururan, ga shi wanda aka yi wa ƙazafin an wanke shi, zai samu farin ciki, zai ji daɗi cewa abin da aka gaya masa ba haka ba ne. Sannan mujtama, jama'a za su gane wannan mata ko wannan wanda aka yi wa ƙazafi to lalle an wanke shi kuma babu komai a tattare da shi. Wannan shine abin da shari'a ta yi bayani dangane da hukuncin yin ƙazafi. Allah kiyaye. Musulunci ya kare mutuncin mutane, addini ne mai kare mutuncin mutane, don haka dole ne a yi ƙoƙari a kare mutuncin mutane, a daina barin ana zubar da mutuncin mutane. Ya kare a'rad atba'ihi da waɗannan tashri'atul hakima. Surar yanzu kuma abin da za mu ci gaba, za mu zo mu yi magana akan hukuncin ƙazafi a dunkule. Yanzu mun yi magana akan hukuncin ƙazafi ga mace ko zina. To yanzu kuma ayar Allah zai karanta mana ƙazafi a dunkule, sannan kuma da hukuncin yi wa matar aure ko ƙazafi tsakanin miji da mata. Wancan ka yi wa mace ƙazafi, wannan kuma ka yi wa ɗan uwanka ƙazafi, ko kuma miji ya yi wa mata ƙazafi. A menene hukuncin haka? Mijin da ya jefi matarsa da zina, ya ce wance mazinaciya ce. Allah ramma mai Allah ya ce. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
To, Allah ya mana afuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya mai girma ya yi bayani ne dangane da wato hukuncin jifan miji ya jefi matarsa da ƙazafi. Allah ya ba da mafita ya za a magance wannan matsala. Ko mace ta jefi mijinta ta ce mazinaci ne, ko shi miji ya ce wa matarsa mazinaciya ce. Idza qadhafa ahaduhum al-akhar, idan miji ya jefi matarsa da zina kuma aka ce ya kawo hujja bai kawo ba, To za a yi li'ani. Za mu yi bayanin me li'ani, wata tsinuwa ce da za a yi don a nuna muku haɗarin yin ƙazafi ɗin. Idan mutum ya jefi matarsa, kaga ko da matarsa ce, to sai dai a yi la'anceceniya, wal iyazu billah. Alƙali zai kira mijin da matan a kawo su, shi miji ya fito fili ya faɗi wannan ƙazafi da ya yi ko abin da yake jifa matarsa da shi. Sai alƙali ya ce to za ka yi rantsuwa guda huɗu saboda Allah, tunda baka kawo shaidu huɗu ba na zina, to ga rantsuwa guda huɗu da za ka yi akan ka tabbatar matarka mazinaciya ne kuma kai gaskiya kake faɗa akan abin da kake jifanta da shi. Akwai rantsuwa ta biyar da za ka rufe da ita, wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin. In kai hudun nan, to sai kuma ka ce rantsuwa ta biyar, tsinuwar Allah ta tabbata a gare ka idan ƙarya kai wa matan nan, ka kasance cikin maƙaryata. To daga nan in mutum ya zo ya zuba waɗannan rantsa-rantsa guda biyar, to matan nan har abada ta rabu da shi. Haka Imamu Shafi'i ya ce an gama rabuwa, ba sai ya rubuta mata takardar saki ba. Yana gama wannan rantsuwa, to shikenan aure ya gama lalacewa, kuma har abada fa ba a gyara auren, tunda ai yayi rantsuwa guda biyar akan ta cewa mazinaciya ne, kuma ya ce Allah ya tsine masa idan ƙarya yi. Zai dawo mata da sadakinta a take, ko da sun shekara 30 kuwa. Sannan ita kuma za a dawo da ita a gaba, kawo ta gaban alkali a zabga mata tsumagi na haddin zina ko jefewa. Sai dai in ita ma ta ce za ta yi rantsuwa, ita ma za ta zo ta yi rantsuwa a guda nawa? Guda huɗu za ta fara yi, arba'a shahadatin billah. Kowanne a ƙarshe za ta ce wallahi wannan mijin nawa maƙaryaci ne. Wal khamisata, shi tasa wal khamisatu, ita kuma tata wal khamisata, saboda ba su hadda, an gane ko kar ai kuskure. Wal khamisatu in an kan zo kan namijin, in an ce innahu lamina sadiqina, sai a ce wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al kadhibina. Sai wa yadra'u anha al adaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al kadhibin. To sai kuma ita in ta yi wannan rantsuwa guda huɗu ta mayar cewa wallahi ƙarya mijinta ya mata, to wal khamisata, sai ita ma ta yi rantsuwa ta biyar, anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqina. Ita kuma ta ce fushin Allah ya tabbata gare ta in mijinta gaskiya ya faɗa. Wannan shine abin da ma'aurata guda biyu za su yi in ɗaya ya jefi ɗaya da ainihin wato zina. Don haka sakin baki da mata suke yi ta ce ai mijinta mazinaci ne, don babu shari'ar musulunci ne kawai yanzu. Ko ki ba da shaida cewa mijinki mazinaci ne, ki ba da shaidu guda huɗu da suka tabbatar sun gan shi ya yi zina, ko kuma a zo a yi tsinuwa da la'anta a gaban alkali, a yi li'ani. Kuma ki rufe da biyar cewa tsinuwar Allah, fushin Allah ya tabbata gare ki in ƙarya kika masa. Shi ma namiji da ya ce da matarsa mazinaciya, don dai babu shari'a ne yanzu. Da ana yin shari'ar musulunci da an samu sauƙin waɗannan abubuwa. Da miji bai zo yana yi wa matarsa sharri, ƙazafi, ya ce mazinaciyar banza, mazinaciyar wofi, biduni bi ghairi bayyina wa biduni shahada, ba tare da shuhada ba. So ku tsare mutuncin kawukanku, ku daina ainihin wato jifan junanku da ƙazafi. Malamai sun yi bayanin sababin saukan wannan aya da alaran ma ya karanta mana, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum. Suka ce akwai riwayar Imam Bukhari daga Ibn Abbas, Hilal ibn Umayya shine ya yi wa matarsa ƙazafi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ya ce yana zargin matarsa da wani mutum mai suna Sharik ibn Sahma. Hilalu ibn Umayya sahabi ya ce yana zargin matarsa tana keɓancewa da Sharik ibn Sahma. Ya zo ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce kai kai kai, albayyinatu aw haddun fi zahrik, kawo shaida cewa matarka ta yi zina ko ku za mu yi maka haddi a gadon bayanka. Shi Hilal ibn Umayya sai ya ce ya Rasulallah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisu albayyina. Yanzu ya manzon Allah, mutum ya zo ya tarar da wani mutum yana saduwa da matarsa, ya zo ya yi bayani kuma a ce wai ya tafi ya nemo shaida. Mutum ya zo gidansa ya tarar da matarsa tana zina kuma ya ƙyale su ya tafi ya je gari yana nemo shaida ya kawo wani ya gani, ba a yadda ba. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, albayyinatu aw haddun fi zahrik, sai ka kawo shaidun da Qur'ani ya ce arba'u shahadat, shaidu, ka kawo shaidu guda arba'ati shuhada kai, wancan arba'ati shuhada shaidu, wannan arba'u shahadat rantsuwa. Allah ya ce ba a kama mutum da zina sai an kawo shaida huɗu, magani yankan shakku. Malaman fiqh Allah musu rahama sun yi bayani. Mutumin ne ya sake cewa yanzu ya manzon Allah, mutum ya zo ya ga matarsa tana zina sai ya kawo mutum huɗu. Annabi ya ce wallahi ko ka kawo wannan mutane huɗu ko kuma za mu maka haddi na ƙazafi, za mu zuba maka tsumagu 80. Wai dan me yasa wai shari'a ta tsaya ta sticking akan wannan hukunci mai tsanani cewa ba zai yi a zargi mutum da zina ba sai an kawo shaida huɗu don kare mutuncin ɗan adam? Ba a faɗa saboda zina mummunan abu ne, danganta wa mutum zina ba a faɗa a baka haka kawai a hira, sai an kawo shaidun nan guda huɗu. Hilal ya ce na rantse maka wallazi ba'athaka bil haqqi inni lasadiqun, na rantse maka da wanda ya turo ka da gaskiya, wallahi gaskiya nake faɗa, na kama fa matata. Annabi ya ce albayyinatu aw haddun ala zahrik. Sharik a wannan Hilal, ka je ka kawo shaida ko za mu maka haddi. Ya ce wala yanzilanna Allahu ma yubri'u zahari min alhaddi. Ya manzo Allah, yana shaida maka in Allah ya so yadda sai Allah ya saukar da aya da za ta wanke gadon bayana daga haddin nan da za ka yi min. Ana gama magana malam sai Jibrilu ya saukar da wannan aya. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم بالله فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Kenan wannan aya ta sauka ne akan waye? Hilalu ibn Umayya da yake zargin matarsa da Sharik ibn As-Sahma. Wanda Allah ya juya tunda aya ta sauka shikenan sai shiru. Dan shi kana waqafan inda hududillah, annabi mai tsayawa ne a wajen haddin Allah. Ya juya ya ce a je a kira matar. Aka ce a zo da Hilal, shi mijin matar kenan. Ga mata ga mijinta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya haɗa su ya ce to kafin a fara rantsuwan nan ta li'ani, ina yi muku wa'azi, Allah wallahu ya alamu anna ahadakum kadhib, Allah ya san ɗaya daga cikin ku fa maƙaryaci ne. Fa hal minkuma ta'ibun, ko akwai mai tuba a cikin ku? Ko mijin ko matar, akwai wanda zai tuba? Allah ya san ɗaya maƙaryaci ne a cikin ku. Ko ke da kika ce baki yi ba, ko shi da ya ce kin yi, Wannan babbar hujja ne da dalili da yake nuna mana annabi bai san gaibu ba. Haka ne? Tunda ku da manzo Allah ya san gaibu ya zo ya faɗi wannan maganar? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Gaya musu ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba, kuma ba wanda ya san yaushe za a tashi kiyama. Da haka annabi ya ce maza maza wani ya tuba. Kawai sai matarsa ta tashi ta miƙe, kawai ta kama rantsuwa kai tsaye, ba wani ɓata lokaci. Ita ba ta yadda da wannan ƙazafin da mai gidanta ya mata ba. Kamat fata shahadat, ta yi rantsuwa ɗaya, annabi yana jinta. Ta yi rantsuwa na biyu, annabi yana jinta. Tana rantsewa tana cewa ƙarya yake, tana rantsewa tana cewa ƙarya yake. Da ta zo ta biyar sai annabi ya tsaye da ita, ko kuma aka tsaye da ita aka ce ke karki rufe rantsuwan nan ta biyar, akwai haɗari. Ta yi shiru, aka ce in fa, ta ce kawai rantsewa za ta yi. Kawai sai ta rufe rantsuwa. Ibn Abbas ya ce a'a, fatalakka'at wa nakasat hatta zananna annaha tarji'u. Sai matan nan ta dan tsaya ta yi tiris, ta yi shiru, ta sunkuya, har sai da muka zaci cewa za ta canja ra'ayi, wannan rantsuwa da ta yi guda huɗu za ta ce a'a. Kun san me ta ce? Ta ce kai, ba zan kunyata mutane na ba. Kawai ta zarci ta buga rantsuwa. A wata riwaya aka ce ta zo rantsuwan nan ta biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a gare ta in dai mijinta gaskiya ya faɗa a kanta, Allah ya fushi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mace ta yi rantsuwa, ta gama rantsuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to aure ya rabu tsakaninku, babu aure tsakaninku kwata-kwata. To yaya ɗan da yake tsakaninsu? Wa qada sallallahu alaihi wasallama, annabi yanke hukunci ya ce kada a yadda a kira ɗanta da sunan Hilalu, tunda ya ce bai yadda ba, wannan cikin ya ce ba nasa ba ne. Kuma kada wani ya jefi ɗanta da zina, kada a jefe ta a ce wannan ɗan zina ne. Duk wanda ya jefe ta ko ya jefi ɗanta, to shi ma sai an masa haddi na ƙazafi. Saboda mai aita ta riga ta rantse, yanzu al'amari ya koma hannun Allah kuma. Malam, ka duba haɗarin mutum ya yi da'awar cikin matarsa ya ce ba nasa ba ne. Malama, ki duba haɗarin ki je ki yo zina, ki shigo da wani ciki wanda ba na mijinki ba, ki haife shi a gidan mijinki, a zo a danganta masa ɗa da ba nasa ba. Zalunci ne babba a liƙa wa mutum ɗan da ba nasa ba. Ku duba yadda musulunci ya tsare mutuncin ma'aurata guda biyu. Wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matansu, am arrami bi fahishati zina, jifa ta alfasha ta zina, kuma ba su da shaida. Walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, ay lam yakun li haula'i al-azwaji alladhina qadhafu zawjatihim bizina man yashhadu ma'ahum siwa anfusihim. Ai su waɗannan ma'auratan guda biyu ba su da shaida in ba kawukansu ba, mana babu shaida ɗan waje da za a kafa hujja da shi. To Allah ya ba da doka ga yadda za a yi. Fa shahadatu ahadihim, ɗayansu zai zo wato ya yi rantsuwa, rantsuwar da za ta ɗauke mai haddi a kansa.
Ya rantsuwa da Allah cewa shi gaskiya yake faɗa akan abin da ya jefi ɗan uwansa da shi. Cewa da aka yi wato walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, anan yadda ayat ta zo shuhada'u illa anfusuhum, fusuhum da aka yi wa anfusuhum rafa'a, aka yi masa damma. Akwai fuska guda biyu a nahau, ko dai ya zama badal ne na shuhada, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, kenan anfusuhum din badal ne na shuhada'u, tunda shi shuhada'u din shi ma wato damma ne. Al badalu ya'khudhu al hukm al mubdal minhu wasalin da fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi. In an ce abu badal ɗin kaza ne, to duk abin da al-mubdal minhu yake ɗauke da shi na nasaba ko fataha ko jarra, to zai ɗauka. Shi yasa Allah ce walam yakul lahum shuhada'u, sai aka ce illa anfusuhum, ba a ce illa anfusihim ba, saboda anfusuhum din badal ne na shuhada'u. Wal badalu ko ya'khudhu hukm al mubdal minhu fi ar-raf'i wan nasbi wal jarri. Wannan nahau ne. Abu na biyu, amin suma amin, ko dai ya zama na'at ne, ko dai badal, ko kuma ya zama na'atun ne lahu, kenan zai zama ala annahu illa bi ma'ana ghairi, kenan zai zama bi ma'ana ghairi. Amma wannan mafhumin ba shi da kaidi, ba shi da kaidi. Ghair anfusihim kenan zai zama anfusuhum. To yaya za a yi? Ai kawai za a yi li'ani ne, ko da kuwa an samu wa in kana wajidan lishuhud a wannan taujihin alladhi yashhaduna bi zinaha kenan. Kalmar fa shahadatu mubtada ne, to ina khabar ɗinsa zai zama? Fa shahadatu mubtada ne, khabar ɗin sai zama arba'u shahadatin shine khabar ɗin. Ai fa shahadatuhumul mashru'a arba'u shahadat, kaga mubtada da khabar ta samu. Amma a kira'ar jumhur sun karanta cewa fa shahadatu ahadim arba'a shahadatin maimakon arba'u. Wannan kira'ar jumhur arba'a shahadatin bin nasbi alal masdari kenan zai zama. Kenan zai zama fa shahadatu an yashhada, kenan an yashhada takdir din shine fa alaihim an yashhada ahaduhum arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqina fi ma qalahu. Sai faɗin sa wal khamisatu anna la'natullahi alayhi kana min kadibin. Wannan bayani ne da abin da yake ya wajaba akan mai kazafi bayan yayi rantsuwan nan guda huɗu, zai rufe cewa Allah ya la'anci shi, ita kuma za ta rufe Allah ya yi fushi da ita. Wannan abu ya yi tsanani ƙwarai da gaske. To a nan gurin akwai abin da ya kamata a gane. Shi na namijin sai aka ce anna la'anatallahi alaiku, Allah ya tsine masa. Ita kuma macen sai aka ce anna ghadaballahi alaiha. Kun ga an bambanta hukuncin namiji da hukuncin mace kenan. Ash-shahadatu al-khamisa ba'da al-arba'i al-mutaqaddima an yashhada al-qadhibu bi anna la'natallahi alaihi kana min al-kadhibina. Wato a wajen jifan matarsa da yayi akan zina, saboda abun yana da nauyi miji ya ce wa matarsa mazinaciya ne. Tunda har ka buɗe baki ka ce matarka mazinaciya ne, to ka rufe mana zance da cewa Allah ya tsine maka in ƙarya kake yi. Me yasa aka ɗora wannan la'anta akan namiji? Saboda kada maza su rinka wasa da jifan matansu da zina. Ni da nake muku karatun nan, wallahi ba zan iya irga sau nawa mace take bugo min waya tana kuka, tana cewa mai gidanta ya ce ɗanta wane ba nasa ba ne, mai gidanta ya ce cikinta na jikinta ba nasa ba ne. Wani ma da ya sha iska ya ce shi ai waɗannan 'ya'ya ma shi bai da tabbas ko nasa ne ko ba nasa ba ne. Wallahi ta ce yanzu in na gaya wa 'ya'yan nan ai na haɗa shi rikici da 'ya'yansa, kuma yanzu malam ni a zaman karuwa nake kenan a wajensa.
Na ce lalle mai gidan nan naki ya zo da magana mai tsanani da alƙali da an tafi kotu na shari'ar musulunci an yi wannan la'anta da tsinuwa. Da haka maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina jifan matanku da ƙazafin zina in ba ku da dalili ƙarara. Ba mamaki kaga tana chatting da wani, a'a kaga kaza. Akwai wanda ya ce wallahi ya gani a wayar ta chatting da suka yi, yayi tafiya wanda take lalatar da shi, in ji shi da faɗa, ya mata chatting ta maida masa amsa cewa yaushe za su haɗu, ta gaya masa rana, sannan kuma a ranar ta kuma ya faɗi inda za su haɗu, inda za ta je ta same shi, kuma ya bincika ya tarar ranar ba ta gidan. Abinda kawai ya saura masa bai je wurin ba saboda baya gari, amma gashi a waya ta faɗa ta ce ranar da mai gidanta ya yi tafiya baya na rana kaza ne za a yi abin nan. To kaga wannan al'amari yana da wahalar sha'ani gaskiya, amma duk da haka a shari'a wannan ba hujja ba ne. Zai iya yiwuwa ba ta je ba, ko zai iya yiwuwa ta je kuma ba su yi zina ba, zai iya yiwuwa ta je ba ta same shi ba, zai iya yiwuwa ta yi, zai iya yiwuwa ba ta yi ba. Malaman fiƙi cewa suka yi, inda za ka zo da mutane uku, kowanne daga cikinsu ya gansu suna zina iru da muzu, kamar taɓarya a cikin turmi, zahiran miraran, sai na huɗu ya zo ya ce, da ya zo gaban alkali ya ce wallahi na rantse da Allah na je na tarar da shi yana ɗaura wandonsa. Alkali zai ce a jera mun su huɗu gaba ɗaya sai na zuba musu tsumagu, dukkan ku sunan ku masu ƙazafi. Kaga dai ƙarshen shaida ya ce ya tarar da shi yana ɗaura wando ko tana ɗaura zani. Ko kuma wani ya zo ya ce ai shi kam tabbas garanti ya gansu a cikin mayafi. To ka sani ko doke doke suke yi? Kai ba garanti, ba ni ruwan sha malam. Ko bai zai yiwu ba? Yaya kuka yi kabbara kuka yi shiru? Zai yi uzuri ne, dole ka ba mutane uzuri ko yaya. Da haka shaidar zina sai an ganta kiru da muzu a fili kuma guda huɗu, ba wata shubha. Da ɗaya zai kauce a ciki ya ce wallahi shi dai ya zo ya tarar da su tsirara a falo, a ina bai yi ba, ko ya gansu tsirara bai yi ba. Kaga musulunci ya kare wa mutane mutuncinsu. Wani ya ce a to inda haka ne ba wanda za a kama da zina. Ce to ai shikenan, adam ba so ake a kama ba, tunda ka ce ba wanda za a kama. Eh to ai ba so ake a kama ba, ai so ake a ce kowa mutumin kirki ne yayi. Saboda matsalar ita ce malam, da zarar an samu ma'aurata guda biyu da zina, zuri'ar su nan gabaki ɗaya dangantakar su ya lalace, an yanke dangantakar. Kun gane? In aka samu wannan mijin da wannan matar aka tabbatar mazinata ne, to duk 'ya'yan da za su haifa daga baya za a ce ayya jikokin mazinata ne, a ai zuri'ar su ta lalace. To wannan abin ne shari'a ba ta so, shi yasa aka sa doka mai tsauri kafin a kama mazinaci ko mazinaciya. To amma yanzu duk wannan dokokin da shari'a ta sa a banza, yanzu abokinka in ya ga dama sai dura ma a shari'a ce kai mazinaci ne, kuma baka damu ba. A banza wani zai ce wa yarinya mazinaciya ce, ya mata shari, saboda babu alƙalin da zai kama shi ya masa hukunci. Ina fata ana fahimta. Allah ya kare mu. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa yana cewa menene hikimar ifraduha, wato ware shaida ta biyar ɗin nan, ash-shahadatul khamisa bizikri kenan. A rantsuwa ta biyar din ai ita ma rantsuwa ne ko? To me hikimar da yasa aka ware ta, aka ce wannan tsinuwar Allah ko wannan la'antar Allah, aka girmama ta? To ba wai ana nufin sauran rantsuwoyin ba su da muhimmanci ba ne ba, ina fata ana fahimta. A'a, ana so a nuna girman haɗarin tuhumar wani da zina ne, shi yasa za a rufe da fushin Allah ko kuma da tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani dangane da ita mace ya za ta iya warware Ko ta wanke kanta dangane da abin da mijinta ya jefe ta da shi. Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamil kadhibina. To sai ta kare kanta, ita mawa, ita matar. Yanzu mai gida yayi rantsuwa, hajiya sauraki. Wa yadra'u anha al'azab daga addar'u ne, addar'u bi ma'ana addafa, addar'u addafa, ay wa yadfa'u anha al'azab. Dara'a fulanu an tuhmata, fulanu at-tuhmata an nafsihi, ay idza dafa'aha an nafsihi wa tabarra'a minha. Yayin da mutum ya angije tuhuma daga kansa, ya barranta daga kansa, wa yadra'u anha al'azaba, yawa za a ɗauke mata wannan azaba, a kawar mata da wannan azaba, wato ai azzauja kenan. Abinda ake nufi da azaba anan al'azabu duniyawi, shine haddi kenan da Allah ya shar'anta, ko dai a yi mata haddi ko ta yi rantsuwa. Idan ba ta so a yi mata haddi, bismillah ga rantsuwa. Shikenan, in mijinki ya jefe ki da zina, ya zo ya rantsa rantsa ya jefa ki cikin tashin hankali, wallahi ke ma sai kin yi. Za ta zo ta buga rantsuwan nan guda huɗu cewa mijinta makaryaci ne akan kazafin da ya mata. Wal khamisata nasban ne, zai zama atfan ala arba'a shahadatin din kenan. An gane ko? Ay yadra'u anha al'azaba idza shahidat arba'a shahadatin billahi anna zawjaha kadhibun fi ma ramaha bihi kenan, haka zai zama. Thumma, sannan sai ta zo ta yi rantsuwa ita ma ta biyar, wanda mu'addaha din zai zama anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata gare ta ita wannan mata in mijinta gaskiya ya faɗa akan tuhumar da yi. Shikenan, Allah ya kawo janibin mace, at-ta'biru bi ghadabillah li yakuna ashadd zajraha anil kadhibi, dan ya fi tsanani wajen hana matan nan kar ta yi ƙarya. Yanzu da kanki zaki ce Allah ya fushi da ke, kuma dan me? Dan ta zamanto ta'tarifu bil haqiqa, ta yi furuci da haqiqa biduni inkar, ta ji tsoro, ta ce kai, in ce fushin Allah tabbata gare ni, kai ai gwanda uƙubar duniya ya fi sauƙi a gare ni akan uƙubar Allah da fushin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe wannan bayanin wannan ayoyi da bayanin wannan li'ani, ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tausayinsa akan ku ba, wa anna Allah tawwabun hakim, lalle Allah mai karɓan tuba ne, mai hikima ne. Wannan aya ta zo da uslubi ne na iltifati, wato min al-ghaibati ila al-khitab kenan. An gane ko? Lil inayati bi sha'ni maqam al-imtinani wal fadl min Allah Tabaraka wa ta'ala alaihim bi tashri'i hadhihi al-ahkam. Abinda ake nufi, ai walaula anna Allah ta'ala tafaddala alaikum wa rahmatuhu ayyuhal mu'minun, da ba dan Allah ya yi muku falala ba, ya tausaya muku ya ku mu'minai, saboda abin da ya shar'anta muku na hukuncin waɗanda suke jifan matansu ko iyalansu da alfasha. Laula zalika, to ga jawabin laula din, la hasala lakum min alfadihati, da kun kunyata, wa min alharaji, da damuwa, wallahi ma la yuhitu bihi alwasfu, inda ba za a iya sifanta shi ba. Amma Allah sai kawo muku rahama da jin kai, ya shar'anta muku waɗannan hukunce hukunce don a satarce ku. Na farko dai ba a tuhuma mutum da zina sai an kawo wannan shaidu guda biyar, ai guda huɗu. Sannan kuma in ma an zo za a tabbatar din, sai an yi wannan rantsa-rantse. Wataƙila in wani zai yi wani ƙarya, zai yi wani sharri, in ya tuno zai buga wannan rantsuwa, to kaga zai ja da ba in dai mai tsoron Allah ne. Kuma wannan haddan ne lahuma ala tawbati sadiqatin nusu, kamar an kwadaitar da ma'aurata ne akan su yi tuba na gaskiya, tuba wacce take ba ta dan muzuru ba. Kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala tawwabun, ana nufin kasiru, wato qabilu kasiru qabulu taubati kenan, mai yawan karɓan tuba ne, shine at-tawwab, taubatu ta'ibi mata sadaqa fiha, duk lokacin da mutum ya tubar gaskiya. Hakimun, Allah mai hikima ne, fi kulli ma shara'ahu li ibadihi, a cikin duk abin da ya shar'anta ga bayansa. Daga cikin hukunce hukunce da malamai suka ɗauka a cikin wannan aya da muka karanta, a ran ma karanta mana, a cewa duk wanda ya jefi matarsa da ƙazafi na zina, idan bai zo da waɗannan shaidu guda huɗu ba akan gaskata abin da ya faɗa, to yana da zaɓi kamar haka: ko dai ya yi li'ani, a yi tsinuwa, ko kuma a yi masa haddi kenan. Ko duk wanda ya ce matarsa mazinaciya ce, ya kama ta da zina, to ko dai ya kawo shaidun guda huɗu cewa suna goyon bayansa 100% an ganta tana zina da wane.
In bai yi wannan ba, to sai an yi tsinuwa da la'anta, sai an yi rantsuwa kai, kuma a zo a rufe da tsinuwa. To kaga wannan abi a hankali kenan. To yaya idan mutum ya jefi wato ajnabiyya muhsana? Yanzu mun yi maganar matarsa ne. To ina wanda ya jefi wata wadda ba matarsa ba, wata budurwa ce ya ce mazinaciya ce, ko wata bazawara ce a unguwa ta bata mai rai ya ce mazinaciyar banza, mazinaciyar wofi, ya jefe ta da zina, ya jefi ajnabiyya muhsana bi fahishatin zina. To shi me za a yi masa? Shi ba wani maganar rantsuwa, rumagu za a watsa masa 80 kawai idan bai zo da shaidu guda huɗu ba. Shi ba maganar li'ani, ana yin li'ani ne tsakanin miji da mata. Yanzu ai an gane li'ani ko? Wannan li'anin rantsa-rantsan da za a yi da la'antar Allah akan shi da cewa fushin Allah akan ta, shine li'ani, mula'ana kenan. To ana yi ne in ƙazafi ne tsakanin miji da mata. Amma in ƙazafi ne tsakanin zaune gari banza na waje da wata zaune gari banza din ta waje, wani ya jefi wata ko wata ta jefi wani, to shi ma akwai zaɓi guda biyu. Ko dai ya kawo shaida da ya tabbatar da da'awarsa cewa wance mazinaciya ne ko wani mazinaci ne, ko kuma a zabga masa tsumagu guda 80. Wasu malamai suka ce wani zai iya cewa me yasa wanda ya yi wa matarsa ƙazafi aka yi masa hukunci ba irin hukuncin wanda ya yi wa wata mace a waje ƙazafi ba? In kun lura ai hukuncin ya sha bamban. Da wanda ya yi wa matarsa ƙazafi hukuncinsa daban da kuma wanda ya yi wa wata mace daban ƙazafi. Me hikimar haka? Menene sirrin haka? To ga jawabin. Tabbas Allah ya bambanta tsakanin haddi ko tsakanin hukuncin ƙazafi na matar miji ga matarsa da kuma wani mutum da wanda ba matar shi ba. Saboda idan miji ya ce wa wata yarinya a waje ko wata mata a waje ce mazinaciya ne, wannan magana ta shiga gari ta yaɗu, ai ba matsala a karan kansa shi. Akwai matsalar da za ta biyo mai baya na lalacewar dangantakan 'ya'yansa? Babu, saboda ai daman ba auren matar yake yi ba. Kamar in kun lura babu wata cutarwa sosai da za ta biyo kan miji dangane da 'ya'yansa. Amma in ya ce matarsa mazinaciya ce ba, ai wannan akwai aibu a bayan shi. Duk wanda ya gani zai ce matar wani kuma mazinaciya ce. Amma dan ya ce wance mazinaciya ne, wani abin da ya biyo shi daga baya? A'a, zancen wucewa zai kawai. Amma wannan har duniya tashi za a ce ai matar wane uwar 'ya'yansa mazinaciya ce. Za a samu fasadul baiti, gida ya lalace. Miji ba zai iya haƙura akan wannan ba. Don haka aka ce to tunda ba zai iya haƙura akan wannan ba, tunda abin ya haɗa da matarsa ne ta aure, to dole sai an zo an yi wannan rantsa-rantsa da li'ani. Kuma da wahala gaskiya miji da ya kama matarsa da zina ya iya kawo shaida hudun nan, zai yi wahala. Ga abin da wannan yake faɗa, ai Hilal ibn Umayya ya ce yanzu mutum ya zo ya tarar da wani matarsa da wani, kuma sai ya je ya nemo wasu shaidu huɗu kafin ya je dawo, ai al'amura sun gama. To kaga akwai wahala mutum ya gano wannan shaidu din. Dan haka sai aka ce me a yi wannan li'ani dan ya wanke kansa ko ya tabbatar. Sannan kuma galibi abin da aka sani, galiban miji bai fiye jifan matarsa ya ce mazinaciya ba ne. Yanzu in an tambaye ka ka irga mutane nawa suka ce matansu mazinata ne, za ka daɗe baka samu ba. Ina fata ana fahimta. Wahala, akwai wahala miji in dai ba wata mata ya aura feƙaƙƙiya fitinanniya ba. To kaga abun bai fiye faruwa ba kenan. Sai dai in ka ji miji ya ce matarsa mazinaciya ne, to gaskiya fa akwai alamar gaskiya a ciki. Saboda ai kowa yana so a ce matarsa tana da tsarki, ai kowa yana so ya kare mutuncin uwar 'ya'yansa, ai kowa yana so a ce gidansa kilin ne da tsafta a gidansa. Da haka wannan maganar tuhuman zina ba a fiye samu haka kawai mutum ya zo ya jefi matarsa da zina ba, Ba tare da wani dalili ingantacce ba. To wannan jifanta da zina, wani a waje jefe ta da zina zai cutar da mijin. To ballantana shi da kansa ya zo ya jefi matarsa da zina, kun ga babbar magana ne. Akwai hatkan li hurmatihi, keta shi alfurmarsa shi wannan mijin. Sannan kuma akwai isa'a li sum'atihi, wato sum'arsa, an munanta masa dukkan labari da yake zuwa daga gare shi ko kuma bayani akan mutuncinsa da sauransu. To shi yasa shari'a ta ce ba a tabbatar da wannan sai an yi babban aiki. Shi yasa aka sa su yi wannan rantsa-rantsa, aka kuma yi mana bayani wato yaya ake yin wannan ainihin li'ani din. To malamai, Allah ya musu rahama, sun yi saɓani akan wannan matsala. Suka ce to yanzu ya za a yi idan kowa ya rantse? Mijin ya zo ya buga rantsuwa ya gama, ya yi zamansa, matar ma ta zo ta buga rantsuwarta ta gama. To ya za a yi? Alƙali ya zai yi? Alƙali ya zama yanzu abin tausayi. To duk abin da ka ce a yi, ranka ya daɗe, to an yi, to sai me? Sai ce ku tafi gida, ba haddi, ba wanda za a yi mai haddi. Wannan shine hukuncin farko. Ya rantse, ta rantse, ya za a yi? Sai a jira kuma hukuncin Allah akan su a duniya kafin su mutu. Dan duk wanda ya wannan rantsuwar guda huɗu bai zai gama lafiya ba, kuma dole sai an ga tasirin wannan rantsuwa a rayuwarsa kafin ya mutu. Amma dai alkali, yau dai kasuwarka ta ƙare kawai, maganar tsumagu sai ka mai da tsumagiyarka, ba wanda zaka daka saboda sun gama. Ina fata ana fahimta. To hukunci na biyu, to sai kuma alkali sai ya raba auren. To ke kin rantse? Eh. Kai ma ka rantse? Eh. To ba aure tsakaninku har abada, ba sai ka rubuta mata saki ba, ba sai ka ce na sake ki ba. Duk mutumin da ya li'ani da matarsa, in dai suke wannan rantse-rantse da tsine-tsinen, to babu aure har abada a tsakaninsu. Imamul Qurtubi yake cewa Imamu Malik ya ce da shi da almajiransa, wa bi tamamin li'ani taqa'ul furqa, ana gama li'ani aure ya rabu gabaki ɗaya, bainal mutala'inaini fala yajtami'ani abadan. Maliku ya ce kar su sake haɗuwa inuwa ɗaya har abada, an gama. Kai ba ma wannan ba, wala ya tawara sani, babu cin gado tsakaninsu. Duk wanda ya je kotu suka yi wannan rantsa-rantsa tsakaninsa da mata akan zina, to ba gado ma tsakaninsu, kuma bai halatta ya dawo da ita ba, bai halatta ya ce zai dawo da ita ba. Yawwa, ba wai ko da fa ko ta yi aure fa, ko da ta je gidan wani ta yi aure bayan sun yi li'anin nan, ba zai zo ya ce to bari in dawo da ke ba. Wannan li'ani yana raba aure ne har abada. Abu Hanifa ya ce shi kuma ya ce la taqa'ul furqatu ba'da firaghihi ma min al-li'ani, da sun gama li'ani babu rabuwar aure hatta yufarriqu al-hakimu bainahuma, sai alkali ya rubuta takarda ya ce ni na raba tsakaninku. Ma'ana inda za su yi rantsa-rantsan nan ba su rabu ba, sai alkali shine mai raba, in ji Imamu Abu Hanifa. Imamu Shafi'i ya ce namiji yana gama rantsuwarsa da al'ilti'anu, ya yi rantsuwa ya yi la'antar nan, to shikenan ai ya rabu da shimfiɗan matarsa, zance ya riga ya gama karewa. Ilta'anat aw lam talta'in, ita matan nan ta yi rantsuwan ne ko ba ta yi ba. Ku gane wannan hukuncin na Imam Shafi'i. Namiji yana fara rantsuwa ko da matar ita ba ta yi ba, Imam Shafi'i ya ce babu maganan haɗuwa a tsakaninsu, ko ta yi rantsuwa ko ba ta yi ba. Ya ce li'anna la'anaha, ai rantsuwarta, li'anin nan da za ta yi, ai kawai lidar haddi an hane la ghair, dan ta kore wa kanta haddi ne. Ai za ta yi rantsuwan ne dan kar a mata bulala, shikenan. To in bata rantse ba, daman aure ya riga ya gama lalacewa kawai. Walaysa wato a ba wato walaysa lilti'aniha fi zawalil firashi ma'anan, li'aninta wannan rantsuwar da za ta yi na ƙarshe bai da wani ma'ana wajen rabuwarsu a shimfiɗa, ko ta yi ko ba ta yi ba, daman ba za su ci gaba da haɗuwa ba, tunda mijinta ya riga ya rantse ya ce mazinaciya ce. Duka fa jama'a, wannan harkar ana magana ne akan hukuncin ƙazafi a tsakanin ma'aurata guda biyu. To sai Ubangiji tabaraka ta'ala yanzu kuma zai shiga mana bayanin harkar munafukai.
Aran ma ya gaji ko? Aran ma ya ɗan gulmato min kaɗan haka. Bari in gaya muku abin da ya faɗa. Yanzu kun gane matsalar li'anin nan? Wai yau ka ja aya kuwa? Arama ba kasuwa yau kenan. Subhanallah. Ka san shi arama baya so malami ya ta dogon jawabi, ai ta zuba aya kawai. To wannan kes ɗin yana da muhimmanci ne, gashi kuma ana nuna mun lokaci yayi. To yanzu in Allah ya sa da daidai tashi kenan, gobe za mu tashi harkar munafukai da ƙazafi da sharrin da suka yi wa mata annabi. Kun ga wannan abin da ake faɗa na zina? To sai gashi tsundum ya faɗa gidan manzon Allah, an jefi mata annabi da wannan. Abin da aran ma yake cewa shine, yaya matsayin shaidar kyamara idan wani ya ɗauki hoton matarsa tana lalatar ya kai wa alƙali? Kaga irin wannan tambayoyi naka za ka ƙure ni wata rana gaskiya. Jama'a, ita shaida ta kyamara ko yanzu a duniya a zamanance ba a fiye kafa hujja da ita ba. Ko an kawo hoton mutum yana wani abu, sai an ɗauko ƙwararru su duba, ba cikin Photoshop aka shiga ba. Ana iya haɗa hoton wani da wata. Za a iya ɗauko hoton wani yana abu, a cire kansa, a ɗauko kan wata ko kan wani a jona. A waya ma ana yi. To kaga batun a ce wani ya ɗauko hoton matarsa tana alfashi a kawo alƙali a yi mata haddi, a yi mata hukunci, bata taso ba. Yanzu ko a ƙasar nan wasu 'yan bid'a da suka zo suna zagin malaman sunna, 'yan bid'a kun san su, suna nan, ba mu zo ta kansu ba tukunna, gaba tana nan a tafe. Suna shiga kafafen yaɗa labarai, Facebook, WhatsApp da waye, suna zagin mutane. Ba su da aiki, ba karatu, ba ilimi, sai zagi. To cikin zage-zage da rashin mutuncin da ake yi, akan iya ɗauko hoton wani a ce gashi. Akwai hoton wani malami da aka ɗauko tsirara, aka ce gashi nan yana zina a wuri kaza, kuma hotonsa. Yaya aka yi? Ashe zuwa aka yi aka samo wani mai irin wannan ɗabi'a, sai aka gutsire kan da kyamara da waya ko da kwamfuta, aka gutsire kan, sai aka jona kan wannan malamin kawai, sai aka haɗa su. Jahili da bai sani ba sai gani ya ce wallahi malam wani ne, wallahi gashi nan shi ne. To kar ku yadda da hoto, shaidar hoto, a ce wai wane ya je yayi wani abu na fasadi, wani abu makamancin wannan, sai in masana sun karanta shi, sun duba shi, dan akwai ƙwararru suna iya gane hoto, ana taba shi suna iya ganewa, da an yi editing akan ainihin madarar hoto suna iya ganewa. To kaga wannan ba za mu kawo shi a nan ba, ka tafi da fatawarka, ba za mu yi aiki da ita ba. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana, Allah ya ganar da mu.